أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما.
Gaskiya.
قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ينقوى السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa.
Gaskiya ne.
Allah da sansa da yardarsa ya bamu dama za mu ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani a wannan wuri na Alƙur'ani TV. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Duk abin da za mu faɗa na aiki, Allah ka ba mu ikon yin aikin, na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa, albarka Alƙur'ani.
Amin.
To me Allah ce, Allah ramma?
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما.
Gaskiya.
قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu, tana lokacin da Allah Ibrahim ya jarabce shi da wasu kalmomi, fa atammahunna, sai ya cika. Don haka sai ya cika su kalmomi da Allah ya jaraba shi.
Gaskiya ne.
Kalmomin alaga ta malam ba shayi ba ne, ba yanke farce ba ne, ba aski ba ne. Abu na farko, ya zo addini, baban shi ya fara yin tawaye ma addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Biyu, sauran al'umma su ma suka yi tawaye. Na uku, Ibrahim aka rasa wani irin makirci za a yi mai, aka ce a sa shi ciki.
Makirci ya kai.
Kaga makirci ya kai a ƙone shi kowa ya huta. Kuma haka aka yi, aka hasa wuta aka saka Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya hana wutan nan ta ci Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai wannan abu ya zama mai alkhairi, dan dalilin haka Annabi Ludu ya yi imani. Jarabawa ta huɗu, Annabi Ibrahim alaihi salamu ya manyanta bai samu ɗa ba, sai daga baya Allah ba shi ɗa Isma'ilu. Kuma sai da ɗan ya girma, Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim a cikin bacci ya yanka ɗan nan, kuma ya yadda zai yanka ɗan, ya yadda yanka shi. Ƙarshen abu dai Allah ya ce lallai wannan jarabawa ce bayyananna. To don haka Annabi Ibrahim, Allah ya ce Allah shi ya jarabce shi da wasu kalmomi sai ya cika. Ƙala Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, ni na sanya ka ga mutane ka zama jagora. Allah har ƙura'a ta ka ba su jagorancin nan. Allah ya ce ilimi na samar jagoranci ce.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والسجود.
Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, tuna lokacin da muka sanya ɗakin nan na Ka'aba wurin samun lada ne ga mutane, wa amnan, kuma amintaccen wuri ne. In ka je wurin baka tunanin za a kawo ma hari ko da ƙasa ku ba a zanna lafiya. Allah ya ce wa takazu min maqami Ibrahim musalla, sai kuka riƙi matsayi salam Allah. Duk wanda ya je Makka sai ya je muqamu Ibrahim. Allah ya ce wa ahima da annabi salam wa Isma'ila da ɗan shi Isma'il, muka ce masu an Baitiya, ku tsarkake ɗakin nan nawa ba kenan, liɓa'ifina, dan masu ɗawafi, wal'akifina, da masu wato masu lizumtan masallacin, wa rukka'i sujud, wanda suke ruku'u suna sujjada.
Gaskiya ne.
To yaya?
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ya ce wa iz qala Ibrahimu, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Allah, ij'al haza baladan aminan, ka sanya wannan gari na Makka ya zama amintaccen wuri ne. Kaji, ya ce warzuq ahlahu minas samarati, kuma ka azurta mutanen garin da ɗiyan itatuwa. To can baya ai ya roƙi a ba jama'a shi jagoranci, Allah ya ce a'a, jagoranci na ban samar da shi ga mutane azzalumai. To sai ce wanda za ka yi ma arzikin Allah ba a sa shi tilas, mai yawan aikata abin da yake nufi. Wa man umatti'uhu qalilan, za a jiyar da shi daɗi ɗanka. Sai kafiri duk abin da za a yi mai na jin daɗi na duniya kaɗan ne, domin zai ƙare ya bar shi.
Gaskiya ne.
Ko shi ya ƙare ya bar jin daɗin. Sun ma'adda ruhu ila azabin nar, sannan za mu buƙatar da shi ko za mu tilasta shi zuwa ga azabar wuta. Kaga duk daɗin da ka ji, ƙarshen shi ya zama wuta za ka shiga, jin daɗin bai da amfani.
Bai da amfani.
Sai Allah ya ce wa bi isal masir, tur da wannan makoma. To yaya?
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Gaskiya. Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu, tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ɗaukaka shikaki, wato shika-shikan ginin ɗakin Ka'aba, ba shi kaɗai ba, wa Isma'ilu, har da ɗan shi Annabi Isma'ilu alaihi salam, suna cikin aikin sai suke cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka anta tawwabu Innaka anta sami'ul alim, domin Allah kai ne mai ji kuma kai ne masani.
Sami'u. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Gaskiya. Annabi Ibrahim da shi da Isma'ilu suka ce rabbana, ya Allah, waj'alna musulmai ne laka, ka sanya mu mu zama musulmi biyu gare ka, da ni da ɗana. Sai ce ba mu kaɗai ba, wa min zurriyatina, hadda zuri'an mu, ka sa mu mu zama ummatan musulmatan lak, al'umma ce masu miƙa wuya gare ka.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ce ma Allah wa arina manasikana, ka nuna mana yadda za mu yi ayyukanmu na hajji, wa tub alaina, kuma ka karɓi tuba a kanmu, innaka anta tawwabu, lallai Allah kai ne mai yawan karɓar tuba, rahimu, kuma kai ne mai yawan jin kai.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim da Isma'ilu sun gama ɗakin Ka'aba, shine suke roƙon a tada manzo a cikin wannan gari mai daraja, shine garin Makka. Suka ce rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum, Allah ka tada wani manzo daga cikin mutanen garin nan, yatlu alaihim ayatika, yana karanta masa ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, yana koyar da su ƙira'an Alƙur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikin Alƙur'ani. Kaji ya ce innaka antal azizul hakim, lalle lalle Allah kai ne gwani kuma mai hukunci.
Wai zaki.
Ya ce wa yuzakkihim, kuma kana tsarkake su daga barin shirka zuwa ga addinin Musulunci. Ya ce domin Allah kai ne mabuwayan sarki kuma gwanin hukunci.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولا.
Sai Kadai bai sha'awa addinin. Ya ce wala nahu fid dunya, haƙiƙa mun zaɓi Annabi Ibrahim tun nan duniya. Wa innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, a ranar tashin kiyama, lamina salihin, yana cikin mutanen kirki.
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت للعالمين.
Huwa tuna lokacin da Ibrahim ya ce mashi aslim, ka musulunta, ma'ana ka miƙa wuya. Bai tsaya shawara ba Annabi Ibrahim alaihi salam. Ƙala, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na musulunta ga ubangijin duk duniya. To yaya?
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم.
Wa Ibrahimu banihi wa Yaqub, Ibrahim yayi da wannan ga 'ya'yan kaji su a su mutu su ba su 'yan shi. Ga wasiya annabi alaihi salam, ya ce ya baniya, ya ku ‘'ya'yana, inna Allah hasdafa lakum dina, lalle Allah ya zaɓan maku addini, tunna illa wa antum muslimuna, kakku yadda ku koma ga Allah sai kuna musulmai. Ya ce
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Gaskiya.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
A wurin ne ku mutanen yanzu, ya hadara Yaquba mautu, lokacin da mutuwa ta halarci annabi Yaquba alaihi salamu, da yaga zai koma ga Allah, iz qala libanihi, lokacin sai ya faɗi wa 'ya'yan shi, ya ce mata abuduna min ba'adi, wa za ku bauta mawa bayana? Bayan na rasu wa za ku bauta mawa? Da yake 'ya'yan ƙwarai ne, ƙalu, sai suka ce na abudu ilahaka, muna bauta ma abun bautakka shine Allah, wa ilaha aba'ika Ibrahima, shine abun bautar ubanninka Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'ila, wa Ishaqa da annabi Ishaq. Suka ce ilaha wahida, abun bauta ne guda ɗaya tal.
Gaskiya ne.
Suka ce wa nahanu lahu muslimuna, mu dai ga Allah musulmai ne. Kaji su ma cewa suka yi musulmai ne, ba su ce su 'yan kaza ba ne. To yaya?
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Gaskiya. Ya ce tilka, waccan al'ummai da suka lissaho, ya ce ummatun, al'umma ce, kada kalat, haƙiƙa wato ta shuɗa ita waccan al'umma, laha ma kasabat, yana gare ta duk abin da ta aikata da shi ta lakira.
Gaskiya ne.
Walakum ma kasabtum, yana gare ku abin da kuka aikata. Don haka nasu za a tambaye su, naku za a tambaye ku.
Gaskiya ne.
Ya ce wala tus'aluna amma kanu ya amalun, ba za a tambaye ku ba abin da waɗancan suka kasance suna aikatawa.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Gaskiya. Yahudu sun haɗa kai da su da Nasara, wa ƙalu, suka ce ma mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunu, ku kasance, hudan, Yahudawa, au nasara, ko kuma ku kasance Nasara, shine ku kasance Kiristoci, ta hatadu, sai ku shiryu. Ƙul, annabi ka ce masu, bal, a'a, millata Ibrahim hanifa, muna kan addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace ma dukkan addinai. Wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Gaskiya. Allah ya ce ma muminai, ƙulu, ku ce, amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, Wa ma unzila ilaina, da abun da aka saukan mana. Wa ma unzila ila Ibrahim, da abun da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa Isma'ila, da Annabi Isma'il. Wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa. Wa Yaquba, da Annabi Yaqub. Ya ce wal asbaɗi, da na tsakiya, su ne jikoki.
Wa ma utiya
Wa ma utiya Musa wa Isa, kuma mun yarda da abin da aka ba wa Musa da Isa. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba annabawa daga wurin ubangijinsu. Suka ce la nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba mu raba tsakanin ɗaya daga cikinsu, mu ce mun yarda da Isa ba mu yarda da Musa ba. Suka ce wa nahnu lahu muslimuna, mu dai ga Allah musulmai ne.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Gaskiya. Ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan kuka yi imani da kwatankwacin abin da masu imani suka yi imani da shi, shine idan kuka yi imani da Allahn da muminai suka yi imani da shi, faqad ihtadaw, hakika kun shiryu. Wa in tawallau, idan kun juya, fa inna ma kawai hum su fi shiqaq, suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai isan maka gare su kai annabi. Kaji, fa sayakfikahumullah huwa samiul alim, domin Allah shine mai ji kuma shine masani.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Gaskiya. Allah addinin musulunci sabgatallahi, rinin Allah ne. Yau in ka shiga musulunci kun zama ɗaya da wanda ya shekara 100 cikin shi.
Gaskiya ne.
Shi sa aka ce sabgatallahi, shi musulunci rinin Allah ne. Wa man ahsanu min Allah sabgawa ne fa Allah kyawun rini? Kaji, suka ce wa nahnu lahu mukhlisuna, mu dai ka abiduna, mu dai ga Allah muke yin bauta.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Gaskiya. Qul, annabi ka ce ma Yahudu da Nasara, a tuhajjuna na fillahi, yanzu ku riƙa yi mana jayayya a cikin lamarin Allah, wa huwa rabbuna, alhalin shine ubangijinmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku, wala na a'maluna, gare mu ayyukan mu suke, walakum a'malukum, kuma gare ku ayyukan ku suke, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu dai ga Allah muke wato muke tsarkaka. Yaya?
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Gaskiya. Gaskiya. Allah ya ce am koko ya ƙuluna, kaji suna cewa inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'ila, da ɗan shi Isma'ilu, wa Ishaqa, da Ishaqa, wa Yaquba, da Yaqub.
Lasbada.
Ya ce wal asbaɗa, da na tsakiya, kanu hudan, kaji sun ce sun kasance Yahudawa ne, au Nasara, ko kuma Kiristoci ne. Kul, ka ce masu, a antum a'lamu, shin ku ne mafi sanin yadda Ibrahim yake da zuri'a ta, amillahu, ko Allah? Ya ce wa man azlam, wane ne mafi zalunci a cikin azzaluman duniya, mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu kamar wanda ya ɓoye shaida wadda ta taho daga wuri ne, wato babu kamar wanda ya ɓoye shaida a wurin shi wadda ta taho daga Allah. Kaji, sai Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah ba mai rabkannuwa ba ne dangane da abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Gaskiya. Allah ya ce Ibrahim da zuri'a te, tilka waɗancan ummatun, shine tilka waccan ummatun al'umma ce, kada kalat, haƙiƙa ta shuɗi, laha ma kasabat, yana gare ta abin da ta aikata, walakum ma kasabtum, yana gare ku abin da kuka aikata, wala tus'aluna am, shine wala tus'aluna amma kanu ya'malu, ba za a tambaye ku dangane da abin da suka kasance suna aikatawa ba.
سيقول السفهاء من الناس هم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin garin Makka, Allah ya ce ya ban Makka ya tafi Madina. To cece ku can da jahilai za su yi shine Allah ke annabi gabanin su yi. Allah ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi, sannu wawaye daga cikin mutane za su riƙa cewa wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene juyar da su annabi gabarin alƙibla da suka kasance suna kallon ta su yi sallah? Qul, ka ce masu, lillahi al-mashriqu, ga Allah mahuda rana take, wal maghribu, da mahaɗa rana, ya hadi mai yasha, wa Allah yana shiryar da wanda yake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga titi miƙaƙƙe. Allah ka shiryar da mu.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Gaskiya.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Gaskiya.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, ja'alnakum, muka sanya ku, ummatan wasaɗan, al'umma ce mai daraja ku al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, litakunu shuhada a alan nasi, dan ku kasance masu ba da shaida akan sauran mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahidan, annabi zai kasance mai shaida a kanku. Kaji yadda za ku shaidi al'ummar baya, to kuma annabi zai ba da shaida a kanku cewa kun yarda da Ƙur'ani ko kun ƙaryata. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wannan alƙibla ba wacce ka kasance kana kallon ta kai sallah annabi, illa li na'lama may yattabi'ur rasula, sai dan mu san wanda ke bin manzan nan, mimman yanqalibu ala aqibaihi, kuma mu san daga wanda ke juyawa akan digadigan shi guda biyu kibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in kanat lakabiratan, ko da yake wannan mas'ala mai girma ce ta barin Makka zuwa Madina, illa alal ladzina hada Allah, face waɗanda Allah ya shiryar da su, su ne ba su ganin wahala abin. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah bai kasance yana tozaltar da imaninku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah game da mutane mai rangwame ne kuma mai jin kai ne.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Gaskiya.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Gaskiya.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa muna kallon jujjuyawa huskarka a cikin sama. Annabi yana tafiya sai yake ɗaga kanshi sama ya ga ta ina Jibrilu zai zo ya nuna musu inda za su kalla, sun baro inda alƙibla. Allah ya ce falanu ka qiblatan tarda, za mu juyar da kai ƙiblar ka wacce kake gamsuwa da ita. Ya ce wa haisu ma kuntum fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram, ka juyar da huskar masallacin nan mai alfarma kai sallah. Wa haisu ma kuntum, duk ta ko kasance ku mutanen annabi, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da huskokinku wajen masallacin nan mai alfarma. Annahu alhaqqu min rabbihim, suna sanin wannan magana gaskiya ce daga Allahu bi ghafilin amma, Allah ba mai rabkanuwa ba ne dangane da abin da suke aikatawa.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم.
Gaskiya.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in ataita allazina utul kitaba, da zaka ba wa waɗanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, bi kulli ayatin, dukkan ayoyin Allah, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi wato manufarka ba, shine ba za su bi alqiblarka ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ba'duhum wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma baka zamo mai bin alqiblar su ba.
anta
Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'din, su ma sashen su bai bin alqiblar sashi. Sai aka ce wala in taba'ata ahwa'ahum, in hakka bi san rayukan su, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Allah madaukakin sarki ya ce innaka idhal lamina zalimin, lallai kai a lokacin kana daga cikin azzalimai.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya arifunahu, suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum, lallai wata jama'a daga cikinsu, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya dai daga wurin Ubangijinka take kai annabi. Fala takunanna minal mumtarin, kakka kasance daga cikin masu kokwanto.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Gaskiya.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wali kullin, ga kowane ɓangare, Allah ya ce wujihatun, suna da mafuskanta. Allah ya ce huwa, shi wanda ke ɓangaren muwalliha, shi ke jibinta ita alƙiblai. Don haka mutanen gabacin Makka za su dibo yamma ne su yi sallah, na yamma su dibi gabas, na kudu su dibi arewa, na arewa su dibi kudu. To shine Allah ya ce abinda dai ake so da ku, fastabiqul khairat, ku yi tsere wajen alkhairai.
Gaskiya ne.
Aina ma takunu, duk ta inda kuka kasance, ya ati bikumullahu jami'a, sai Allah ya zo da ku baki ɗayan ku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa min haisu karajita, duk ta inda ka fita kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka, fa walli wajhaka, ka juyar da huskarka, shaɗiral masjidil haram, daura da masallaci mai alfarma, shine ka dibi saitin alƙibla kai sallah. Wa innahu lal haqqu min rabbik, lalle wannan magana gaskiya ce daga wurin Ubangijinka.
Gaskiya ne.
Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allahu ba mai rabkanuwa bane game da abin da kuke aikatawa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Gaskiya. Allah ya ce wa min fawalli wajhaka, ka juyar da fuskarka, shaɗiral masjidil haram, wajen masallacin nan mai alfarma, wa haisu ma kuntum, duk ta inda kuka kasance ku mutanen Annabi, fawallu wujuhakum shaɗirahu, ku juyar da huskokinku wajen masallacin ku yi sallah. Abin da yasa aka ce maku haka, li'alla ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kada mutane su samu wani dalili akan ku, su ne makiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Fala takshawhum, Allah ce kar ku ji tsoron su, wa shauni, ku ji tsoro na, in ji Allah. Wali utimma ni'mati alaikum, dan in cika ni'imata a kanku, wala allakum tahtaduna, cewa ku ko ku shiryu.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aika wani manzo a cikinku, ya tulu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, ya ce wa yu'allimukum alkitab, ya ce wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku daga barin shirka zuwa ga addinin musulunci, wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata, yana koyar da ku qira'an alqur'ani da hukunce hukuncen da ke cikin alqur'ani, wa yu'allimukum, kuma yana sanar da ku, yana koyar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abinda ba ku kasance kuna sani ba.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce fazkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma sai in ambace ku, shine ku tuna ni in tuna ku, washkuru li, ku gode mini, wala takfurun, kar ku kafurce ma. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi taimako da haƙuri, was sala, da yin sallah, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah na tare da masu haƙuri.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabil
الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, Allah ya ce sai mun jarabce ku da wani abu na daga tsoro. Allah madaukakin sarki ya ce wal ju'i, da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da kuma tauyewar dukiya, Wal anfusi, da tauyewar rayuka, was samarat, da tauyewar ɗiyan itatuwa.
Subhanallah.
Sai Allah ya ce duk da wannan jarabawa guda biyar, wa bashir sabirin, ay ma masu haƙuri albishir, kasu rikici. To yaya?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Suwaye as-sabirina? Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne idan wata musiba ta same su, su masu haƙurin nan ba su rikici, a ƙalu inna lillahi, suna cewa ga Allah muke, wa inna raji'una ilaihi, kuma mu masu juyawa ne zuwa ga Allah.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ula'ika, waɗancan, alaihim salawatun min rabbihim, a kansu akwai jam'i na tsira daga wurin ubangijinsu, wa rahama, da kuma jin kai, wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ashiryayu, Allah ka samu daga cikinsu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ya ce inna safa, lalle dutsen nan na Safa, wal Marwata, da dutsen Marwa, min sha'airillahi, suna daga wato alamomin bautan Allah in an je aikin hajji.
Gaskiya ne.
Faman hajjal baita, wanda dai wato ya bakunci wannan ɗaki na Allah, Allah ka kai mu.
Amin.
A ita mara ko kuma ya je umra, Fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi ai ya ɗawafa bihima, ya yi ɗawafi ga duwatsun nan guda biyu.
Fala junaha.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man taɗawa a khairan, wanda duk ya ƙara wani alkhairi, ka yi ɗawafi na farilla sai ka ji baka gaji ba ka ƙara, fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah mai yabawa ne da aikin mutanen ƙwarai kuma masani ne.
Man إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce innal lazina, lalle waɗanda, yaktumuna ma anzalna min albayyinati, suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji, wal huda, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi, bayan mun bayyana shiriye ga mutane a cikin littafi, ula'ika, waɗancan ma, Yal'anuhumullah, Allah yana tsine masu albarka. Wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma suna tsine masu albarka. Allah shi kare mu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا أولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, gyara aikin su, wa bayyanu, suka ci gaba da abin da da suka yi, fa ula'ika, irin waɗancan, tubu alaihim, Allah yana karɓar tuba a kansu. Wa ana tawwabu, Allah ce ni ne mai yawan karɓar tuba, arrahimu, kuma ni ne mai jin ƙayin ji Allah.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Kaji, innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa matu, suka mutu, hum kuffarun, alkirai. Ka duk kafircinka, inda za ka tuba kan ka mutu, to ka zama mutumin kirki, Allah na son ka.
Gaskiya ne.
To shine Allah ce lalle waɗanda suka kafirce suka mutu halinsu suna kafirai, Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, waɗancan, alaihim la'anatullahi, a kansu akwai tsinuwan mala'ikatu da tsinuwan mala'iku, ya ce da jima'i na baki ɗayansu.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin azaba, shine suna masu dawwama a cikin wannan tsinuwa. La yukhaffafu anhum azabu, Allah ya ce ba za a sassabta musu wannan azaba ba, wala hum yunzaruna, kun ba za a saurara masu ba, a ji shiru suka yi ko kuka suke yi.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum ilahu wahid, abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya ku mutane. La ilaha illahu, babu abun bauta bisa cancanta sai shi. Arrahmanu, shine mai rahama, arrahimu, kuma shine mai jin kai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري بالبحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Gaskiya. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai cikin halittar sammai da ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ce waqtilafil laili wan nahari, da saɓawar dare da wuni. Ɗazu muna cikin wuni, yanzu ga mu cikin dare. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa. Allah ya ce da jirgin ruwa wacce ke gudana a cikin teku saboda amfanin mutane.
كما أنزل الله.
Allah ce ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abinda Allah ke saukarwa daga sama na ruwa.
أحيا به
Fa ahaya bihil arda, Allah ya ce da kuma raya wadda Allah ke makasa ba da mauti ha, bayan mutuwarta. Ya ce wa batha fiha min kulli dabbatin, da kuma watsa wadda Allah yayi akan ƙasa na dukkan dabbobi. Ya ce wa tasrifin riyahi, da kuma jujjuyawa iska, yana yamma ya gabas, yana wasahabil musakkari, da kuma gizagizai abun horewa baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasa. Allah ya ce la'ayatin, akwai abubuwan lura, liqaumin ya'qiluna, ga mutanen da suke hankalta. Allah ka samu daga cikin su.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
Gaskiya.
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ya ce wa minan nasu, akwai daga cikin mutane kizu min dunillahi andadan, wanda ke riƙon koma da bayan Allah a matsayin kiyoshi, yuhibbunahum, kuma suna son su abinda suka riƙa ɗin nan, ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananta son su ga Allah. Walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba, da dai kana ganin azzalamai lokacin da suka ga Annal quwwata lillahi jami'an, rannan sun tabbatar da dukkan ƙarfi na Allah ne, su ba su da ta cewa. Wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah karim.
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, tuna lokacin da waɗanda aka bi ba
Wara'awul azaba.
Bara'awul azaba, ran nan sun ga azaba. Wata bihimul asbab, wato dalilai gare su, duk dalilin da yasa suka bi gunka nan, dalilan an yanke su, ba su ba dalilan. Sai ya ce
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا.
Wa ma hum bi kharijina minan nar, su ba su zamo masu hita ba daga cikin wuta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke kan ƙasa, halalan na halal, ɗayyiban kyakkyawa. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kakku bi rubuce rubucen shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shaytan gare ku maƙiyi ne, wato mai bayyana ƙiyayye.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ya ce inna ma kawai ya amurukum bisu'i, shaidan yana umurtar ku da mugun aiki, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana umurtar ku da ku riƙa faɗin abin da ba ku da ilimin sanin shi ga Allah.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Awalau kana awalau kana
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Wa idza qila lahum, lokacin da aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani. Qalu, sai suka ce bal a'a, nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana, muna dai bin abin da muka iske ubanninmu a kai. Suka ce su ga gumaka za su tsaya. Shi ne Allah ya ce a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, shin ko da ubannin nasu sun kasance ba su hankalta komi na addini, wala yahtaduna, kun ba sa shiryata, sai su bi su.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Summun.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa masalul lazina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta, irin yadda da'awa take gare su, ka masalin laziyan iqu bima la yasma'u, kamar misalin wanda ke furci ne ga wanda bai ji, shine kurma. Illa du'a'an, face kira yake, wani da'an, yana ƙara kira. Kaga babu radda kurman nan zai ji balle ya waiwayo.
Babu.
Sai Allah ya ce summun, sun kurumce, bukumun, sun bebance. Allah maɗaukakin sarki ya ce Fahum umuyun, sun makance, fahum la ya'qiluna, kun ba sa hankalta.
Umuyun.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Washkuru. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce kulu mimma razaqakumullahu. Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi, halalan na halal, ɗayyiban wanda yake kyakkyawa.
Min ɗayyibati ma
Kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗa ɗan abin da muka azurta ku da shi.
Washkuru.
Washkuru lillahi, ku riƙa gode wa Allah, in kuntum iyahu ta'budun, in kun kasance gare shi kuke bauta.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma kawai harrama alaikumul maitata, an haramta muku cin mushe, waddama da jini, ya ce wala hamal kinziri da naman alade, Wanda aka ɗaga sautin shi ga wani Allah ba Allah ba aka yanka. Sai Allah ya ce faman durra gaira bagin, wanda aka buƙatar da shi kuma shi ba azzalimi ba ne, wala adin, kuma shi ba mai ƙetare iyaka ba ne, wala isma alaihi, babu laifi a kan shi. Inna Allah gafurun, lallai Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Gaskiya. Innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi, lallai waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga littafi, ya ce wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suke ciniki da shi da abun duniya ɗan kaɗan, ula'ika, waɗancan, ma ya akuluna fi budunihim illa nar, Allah ce babu abun da suke ci a cikin cikunnan su face wuta.
Gaskiya ne.
Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah ba zai magana da su ranar tashin alkiyama ba.
La yuzakki.
Wala yuzakkihim, kun ba za a tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi, Allah shi kare mu.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ya ce ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, waɗancan su ne suka yi cinikin bata da shiriya, sun ba da shiriya an ba su bata, wal azaba, suka sai azaba, bil magafira, da gafara. Sai Allah ya tambaye su ya ce fa ma asbarahum ala nar, miki hakurin su akan wuta za su iya? Zalika.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ya ce zalika, haka yake, bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, lalle Allah shine sassabkar da littafi da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suka yi saɓani a cikin littafi, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani mai nisa, Allah ka tsare mu.
Amin.
Laysal birru.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Gaskiya. Gaskiya. وأولئك. Allah ya ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Allah ya ce ba bin Allah ba ne dan kun yi sallah shortcut kenan, walakin albirru, abinda ke bin Allah, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, wal mala'ikati, yayi imani da mala'ikun Allah. Kaga sharadi ne na imani a ce ka yarda da mala'iku.
Gaskiya ne.
Wal kitabi, da littattafan Allah, wan nabi'ina, da annabawan Allah duka.
Annabi.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa atal mala ala hubbihi, sannan ya ba da dukiyarsa bisa yana son dukewa, ya ba dukiya zawil qurba, ɗan uwan shi na kusa, wal yatama, da marayu, ya ce wal masakina, da talakawa. Sai Allah ya ce wasa'ilina, da masu tambaya. Ya ce wa firriqabi, da kuma fansar bawa. Bawa ne an rubuta mai kawo kaza ya fanshi kanshi, to sai ka bashi ya fanshi kanshi.
Gaskiya ne.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qama salata, sannan ya tsaye da sallah kan lokacin ta, wa ata zakka, kuma ya bada zakka.
Wa atar zakka.
Wal mufuna bi ahadihim, da masu cikawa da alkawullan su, idza ahadu, lokacin da suka yi alkawalin. Wasabirina, da masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin tsanani, wadda ra'i, da lokacin matsaloli na rayuwa, wa hinal ba'as, da lokacin yaƙi.
Hinal
Tsananin yaƙi bai sa suka gudu suka ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika, waɗancan, allazina sadaku, su ne wanda suka yi gaskiya wajen bin Allah. Wa ula'ika humul Waɗancan su ne masu tsare dokokin Allah. Allah ka samu daga cikinsu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Faman ufiya.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta maku yin sakayya, shine qisasi, fil qatla, a cikin kisa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce al hurru bil hurri, wato ana kashe ɗa in ya kashe ɗa, wal abdu bil abdi, ana kashe bawa in ya kashe bawa, Wal unsa bil unsa, ana kashe mace in ta kashe ƴar uwarta mace.
Wal unsa.
Sai aka ce faman ufiya lahu min akihi shay'un, wanda aka ce fattiba'un bil ma'arufi, abu mai gado da kyautatawa, wa ada'un ilaihi bi ihsanin, da kuma miƙa mai wata kyauta ta musamman da kyautatawa. Sai ce zalika takfifun min rabbikum, wancan sauƙi ne daga wurin ubangijin kuwa, rahama kuma jin kai ne. Famani ita da ba da zalika, wanda duk ya keta iyaka bayan ya yafi, Falahu azabun alim, Allah ya ce yana da azaba mai raɗaɗi.
Falahu azab.
Allah shi kare mu.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa mai kyau a cikin lamarin qisasi. In mutum ya san in ya kashe, kashe shi za a yi, bayyada ya kashe kowa.
Gaskiya ne.
Mutum in ya san ya cire haƙorin ɗan uwan shi, shi ma za a cire nashi, to dole ya bar kowa da haƙoransa. Haka in mutum ya san da ya cire kunnen wani za a cire kunnen shi, to dole ya bar kunnuwan kowa.
Gaskiya ne.
To shi sa Allah ce kuna da rayuwa mai kyau cikin lamarin kisasi, ya ulul albabi, ya kuma abuta hankula, la'allakum tattaquna. Allah na kawo wannan dokoki ne ko ku tsara dokokin Allah.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
To ina ga lokaci ya cika, sauran yawa masu tambayoyi sai su kira daga ko'ina insha Allah. Duk mai tambaya sai ya kira ya yi tambaya, sai a bashi amsa.
To alhamdulillah, akwai masu tambayoyi da dama wanda suka riga suka aiko ta WhatsApp. To amma mafi akasari duka suna tambaya ne akan hanyar da shin an fara gidan talabijin ya ko bai fara ba.
To a gidan talabijin yana nan, a kullum muna gabatar da program, amma muna son mu da sai ta komai ya kiliya, sannan za a faɗi ma mutane logon da ake bi a kama wannan gidan talabijin kai tsaye da kuma gidan rediyo insha Allah.
Gaskiya ne.
Sai a ɗan ƙara ba mu lokaci, insha Allah kowa zai ji ta hanyar da ake bi a kama mu kai tsaye insha Allah, duk inda kake a faɗin duniya.
Alhamdulillah.
Muna fatan Allah shi taimake mu.
Lalle al'umma suna sauraron wannan kafa da dama, to amma mafi akasari suna so su ji wani lokaci ne za a fara wannan program kai tsaye.
Gaskiya ne. To insha Allahu su dai ƙara yi mana haƙuri, insha Allahu za su ji radda za a fara kai tsaye.
Gaskiya ne.
Duk duniya za ta sani kuma za ta ji in Allah sa mana raye da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah.